Yake fitar da haƙƙoƙin da suke wajaba a kansa daga dukiyarsa, yake taimakon addinin Allah da dukiyarsa, kuma yake agaza ma bayan Allah da dukiyarsa. Wannan mutumin ya sami shaidar imani, don babu mai iya yin haka sai mai imani. Babu musulmin da zai iya fitar da haƙƙoƙin da suke wajaba a kansa ta sashin dukiya, ya taimaka ma addinin Allah Maɗaukaki da dukiyarsa, kuma ya tallafa ma bayan Allah da dukiyarsa. Babu musulmin da zai iya haka sai mai imani. To wannan musulmi ya samu tabbacin cewa Allah Maɗaukaki zai masa albarka a rayuwarsa ta duniya, kuma akwai nau'ukan albarka da Allah ya masa tanadi a ranar kiyama. Albarka ta farko wacce musulmi yake samu a lokacin fitar ransa, Allah zai masa sauƙi a lokacin mutuwa. Irin waɗannan mutane da suke ƙoƙarin hidima da dukiyarsu a hanyar Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba su samun tsoro da baƙin ciki a lokacin rabuwa da duniya. Albarka ta biyu yana samun ta ne a cikin kabarinsa. Alkhairin da ya gabatar da dukiyarsa a duniya, wannan alkhairin shi yake masa kariya daga azabar kabari. Don haka babu shakka wanda duk yake iya hidima da dukiyarsa, hidima ta hanyar Allah, wannan mutumin yana samun kariya ta musamman daga azabar kabari. Ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Albarka ta uku yana samun ta ne a filin hisabi, a lokacin da ake kawo rana kusa da kawunan mutane. Ya tabbata daga bakin manzon Allah. A ranar hisabi za a kawo rana kusa da kawunan mutane. To alkhairin da ya gabatar da dukiyarsa shi yake masa inuwa a wannan rana tsawon tsayuwar da za a yi na shekara 50,000. In ba ka sadaka, ba ka tallafa ma addinin Allah, ba ka agaza wa al'umma, wallahi ba ka da lema a wannan rana ta tashin kiyama. Wanda yake hidima da dukiyarsa, yake fitar da hakkoki na wajibi, ya taimaka ma addinin Allah, ya tallafa ma bayan Allah, alkhairin da ya gabatar a duniya shi yake zama masa lema a wannan rana. Malamai suna cewa albarka ta uku, albarka ta huɗu ita ce shiga inuwar Allah Maɗaukaki. Babu shakka akwai jama'an da suke shiga ƙarƙashin inuwar Allah a ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Masu samun damar shiga inuwar Allah, wata riwayar aka ce shiga inuwar al'arshin Allah, suna da yawa. Akwai hadisi na Abul Yasar Ka'ab bin Amr, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 3006 da Sahihu Targhib hadisi na 901. Abul Yasar sahabi Annabi Muhammad ne, sunansa Ka'ab bin Amr. Yace absarat aynaya hatani wa wada'a usbu'aihi ala aynayhi. A lokacin da zai faɗi wannan magana sai da yayi ma almajiransa ishara, ya ce musu kun ga idanuna biyu ɗin nan? Suka ce mun gani. Ya ɗauki yatsarsa guda biyu ya ɗora akan idanun, ya ce kun gan su? Kun dai ga idanun nan nawa? Suka ce mun gani. Yace to wa sami'at udhunaya hatani, kun ga kunnuwa na ɗin nan? Wa wada'a usbu'aihi fi udhunayhi, ya ɗauki yatsunsa ya ɗora akan kunnuwa, ya ce kun gan su da kyau? Kuna dai gani? Suka ce mun gani.
Sai ya ce wa wa'ahu qalbi haza, ya ce zuciyata ɗin nan, wa ashara ila niyati qalbihi, sai ya nuna tsakiyar zuciyarsa, ya ce kun ganta, kun hangi inda yatsa na ya nuna? Suka ce mun gani. Sai ya ce to idanun nan sun ga manzon Allah, kunnuwan nan sun ji manzon Allah, zuciyar nan ta ɗauki maganar manzon Allah. Don haka abin da zan faɗa muku wallahi babu shakka. Yace ashhadu ala rasulillah, ina kafa shaida ga annabi Muhammad, la sami'tuhu yaqulu, wallahi wallahi na ji annabi yana cewa inna awwalan nasi yastadillu fi zillahi yawm al-qiyama, mutum na farko da za a kira shi cikin taron jama'a a filin hisabi a ce zo inuwar Allah, wanda na farko zai shiga inuwar Allah, annabi ya faɗa, na ga lokacin da annabi ya faɗa kuma kunnuwa na sun ji, zuciyata ta ɗauka. Manzon Allah ya ce mutum na farko wanda za a kira shi a filin hisabi ya shiga inuwar Allah Maɗaukaki, la rajulun anzara mu'siran hatta yajida shay'an, mutum ne yake bin wani bashi, lokacin biya yayi, lokacin biyan bashi yayi, mutumin bashi da halin biya, sai ce to tun da baka da hali je ka na ƙara maka kwanaki ko watanni ko makonni, na ƙara maka lokaci ka je sai ka samu halin biya. Aw tasaddaqa alaihi bima yatlubuhu wa yaqulu, ɗayan biyu, ko dai lokacin biyan bashin ya ce masa na ƙara maka lokaci, ko kuwa da ajalin biyan bashin yayi sai ya ce masa mali alaika sadaqatun ibtiga a wajhillah, wane bashin da nake bin ka ɗin nan na yafe maka, na yafe maka saboda neman yardan Allah Maɗaukaki. Aw yuharriqu sahifatahu, koko ya ma kama takaddar ya jefa ta a murhu ya ƙona ta, ya ce kaga inda na ƙona takaddar nan to tsakanina da kai babu sauran haƙƙi. Abul Yasar ya ce wallahi na ga annabi ya faɗa, na ji abin da ya faɗa, zuciyata ta ɗauka. Manzon Allah ya ce mutum na farko wanda za a kira shi a filin hisabi a ranar tashin kiyama a ce ka zo inuwar Allah shine wannan mutumin da ya yafe bashi. Na haka alhairi danko ne, kuma Allah ya tabbatar da duk wanda ya aikin alheri zai samu sakamakonsa. A suratul Nisa, wa man ya'mal min as-salihati.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Allah maɗaukaki ya ce wa man ya'mal min as-salihati, wanda duk yake aiki nagartattun ayyuka, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, in dai kayi wani aiki mai kyau, sharaɗinsa wa huwa mu'min, yana da imani, domin kafiri bai samun sakamakon aikinsa a kiyama. Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa, duk wanda yayi aikin kware namiji ko mace, wa huwa mu'min, in dai yana da imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan za su shiga aljanna. Allah ka samu ne. Wala yuzlamuna naqira. Don haka mutumin kirki babu shakka yana samun shiga inuwar Allah a filin hisabi, musamman idan ya zamanto kana taimaka ma bayin Allah. Wanda duk yake taimaka ma bayin Allah, wannan mutumin zai shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama. Allah, muna roƙonka ka ba mu damar shiga inuwarka a filin hisabi. Albarka ta biyar, mai taimakon addini da dukiyarsa yana samun ta ne a filin hisabi har ilau. In kana taimakon addini da dukiyarka, akwai albarka daban-daban da Allah zai baka. Na biyar, shi ma za ka same shi ne a filin hisabi. Jama'a, kar ku yi tamanin Kada ku yi tsammani Allah Maɗaukakin sarki ba zai muku sakayya akan abin da kuke yi ba, ko ne ƙanƙantansa, ko ne ƙanƙanta. Akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Kuma kada ku manta, Allah ya faɗa mana cewa a ranar hisabi za a kawo wutar jahannama a suratul fajr: kalla idza dukkatil ard.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Yaqulu ya laitani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Kada ku manta cewa Allah zai kawo jahannama a filin hisabi a ranar tashin kiyama. Abinda duk mutum yayi, Allah zai masa sakayya kai. Allah yake: kalla kayya idza dukkatil ardu dakkan dakka. Idan aka nike ƙasa iyakar nikewa. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kuma idan Ubangijinka ya zo, to shi da mala'iku, mala'iku suna sahu sahu, babu ko shakka Allah zai taho kamar yadda ya faɗa a filin hisabi. Aqidar Ahlus sunna kenan. Yaya Allah zai zo, wannan kuma shi ya barwa kansa sani, amma dai ya faɗa kuma wajibi ne mu gaskanta. Wa ja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo, kar ka masa tawili. Babu shakka Allah zai zo, haka ya faɗa kuma hakan yake nufi. Yaya zai zo, wannan kuma babu ɗan adam da ya sani. Laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah maɗaukaki. Allah zai tsoro filin hisabi, ya faɗa da kansa, kuma mala'iku za su zo suna masu sahu sahu. Sai Allah ya ce: waji a yawma izin bi jahannam, a wannan rana za a kawo wutar jahannama. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai hadisin Abdullah dan Mas'ud, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2842, Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2573. Hadisi ne ya tabbata daga bakin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: yu'ta bi jahannama yawma idhin, a wannan rana ta kiyama a filin hisabi za a kawo wutar jahannama. Laha 70,000 zimamin, tana da linzami 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 malakin, tare da kowane linzami akwai mala'ika 70,000 suna riƙe da ita. Tana da linzami 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi, in ji Annabi Muhammad. Kuma a haka ɗin ma ba wai sun riƙe ta ba ne, ya jirruna suna janta tana jan su. Ƙiƙiƙa za a je ne ba za a je ba. Mala'ika 4,900,000,000. Allah yake za a kawo wutar jahannama a filin hisabi. Kuma ga siffar yadda za a zo da ita daga bakin Annabi Muhammad, hadisi ingantacce. Tana da linzami 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Ka buga lissafi, mala'ika nawa za a samu? Kuma waɗannan mala'iku fa, kar ku ɗauka suna da halitta ne irin ta ɗan adam.
Wane mutum? Wane mutum? Kar ka siffanta girman mala'ika da girman ɗan adam. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah, yana cikin silsilatu sahiha, hadisi ingantacce, hadisi na 151, sahihul jami'u sagir, hadisi na 854. Annabi ya ce udina li an uhaddisa an malakin min mala'ikati Allah ta'ala. An min izini, in ji manzon Allah, yanzu an bani dama. Ashe kaga annabi ba shi da ikon ya bayyana asirin Allah sai fa abin da Allah ya masa izini a kai. Siffar mala'ika sirri ne. Ba a taɓa samun annabin da ya ga mala'ika a siffarsa ba in ban da annabi Muhammad. Ba a taɓa samu ba. Manzon Allah ne ya ga mala'ika a siffarsa kuma shi ma sau biyu. Illa iyaka. La haula wala quwwata illa billah. Shi ma ba a masa izini ya bayyana siffar mala'ika ba sai lokaci guda, in ji manzon Allah. Yace to yanzu an min izini in ba ku labarin mala'ika ɗaya tak, ma baina shuhumati udhunihi, tsakanin fatar kunnensa, ila atikihi, zuwa kafaɗarsa, ɗan tazarar da ke tsakanin kunnenka da kafaɗa. Annabi ya ce masiratu sab'u mi'ati sanatin, tafiyar shekara 700. Ba wai tsawon mala'ikan ba fa, tsakanin fatar kunnensa da kafaɗarsa tafiyar shekara 700 ne. Kuma tafiyar ma ba ta ɗan adam ba. Ka duba al-mishkatul masabih, mujallad na 3, shafi na 121. Khafaqan tsayr, tafiya ne irin ta tsuntsu, ba irin taka ba. Wata riwaya ta al-Imam Abu Dawud, annabi ya ce wannan mala'ikan da ya ba da labarinsa yana cikin mala'iku ne da suke ɗaukar al'arshin Allah Maɗaukaki. Yana cewa subhanaka haisu kunta, subhanaka haisu kunta, sarki ya tabbata gare ka ya Allah duk inda ka kasance. Zikirin da ke kenan da'ima, in ji annabi Muhammad. Kai ko babu hadisi, ai Allah ya gaya muku cewa mala'ika yana da halitta mai girma a suratul Tahrim: ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ko babu hadisi, wannan aya ta ishe ka hujja cewa halitta ta mala'ika ta bambanta da halittar ɗan adam. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare rayukanku, ku tsare kawunanku da iyalinku daga shiga wuta a ranar tashin kiyama. Ya ku masu imani, in ji Allah maɗaukaki, ku tsare kawunanku kuma ku tsare iyalinku daga shiga wuta a ranar tashin kiyama. Ita wannan wuta, wa quduha nasu wal hijara, makamashinta mutane ne fa da duwatsu. Alaiha mala'ikatun, ga wasu mala'iku suna riƙe da ita, suke kulawa da ita. Mala'ikun gilabun shidadun, in ji Allah Maɗaukaki. Gilabun shidadun, mala'ika biliyan 4 da miliyan 900, Allah ya ce gilabun shidadun, masu tsananin girma ga kuma tsananin ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah umarnin da ya ba su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma suna aikata duk umarnin da Allah ya ba su. Abinda aka ce su yi suna yin sa nan take. Akwai da hadisin Sayyidina Ali, al-Imam al-Hakim ya inganta shi a cikin al-Mustadrak, mujallal na 2, shafi na 494. Me Allah yake nufi da ku tsare rayukanku da kuma iyalinku daga shiga wuta? Sayyidina Ali ya ce allimu anfusakum wa ahlikum alkhaira, Ma'anarsa shine ku koya ma kanku ayyin alhairi da ku da iyalanku. Kar ka bar matarka haka baka karantar da ita, ka riƙa karantar da ita alheri, kuma ka riƙa karantar da 'ya'yanka ma alkhairi. Wa addibuhum, Sayyidina Ali ce ku ladabtar da iyalanku, wannan shi yake hana muku shiga wuta a ranar tashin kiyama. Wannan wutar jahannama da za a kawo ta a filin hisabi, a lokacin da za a kawo wannan wuta fa kowane ɗan adam yana gani, dukkan mutum da ke filin hisabi yana ganin ta. Wa burrizatil jahimu liman yara, ko ga wutar jahannama tana nan an kawo liman yara, ga wanda ke gani, wanda ke iya daga ido zai ganta. Ka daga ido ga wutar kana gani. Kuma zafin nata ba irin wutar duniya ba, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2843. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: narukum hadhihi allati yuqidu Ibnu Adam, wannan wutan da kuke gani wanda ɗan adam yake hura ta a nan duniya, juz'un min 70 juz'an min harri jahannam. Manzon Allah yake yanki ɗaya ne cikin yankuna 70 na zafin wutar jahannama. A kasa zafin wutar jahannama kashi 70, sannan a ɗauko kashi guda a kawo duniya, shine zafin wutar mu na yanzu, in ji Annabi Muhammad. Kalu, sahabbai suka ce: wallahi in kanat lakafiya ya Rasulullah, menene na kai ta hannunki 70, wannan ta duniya ma ai ta ishi dan adam bala'i, in ji sahabbai. Kuma gaskiya ne, wannan wutan na duniya ai bala'in ta ma ya isa. Sai Annabi ya ce: fa innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an. To ai riga dai an ninka, zafin jahannama ya ɗara zafin wutan duniya sau 69, kulluha mislu harriha. Waɗannan ninki 69, kowane ninki zafinta yana kamar zafin wutan duniya. Don haka wutar jahannama zafinta ya wuce a kwatanta da wutan duniya. Allah ya ce: idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannama. Sai ga wutar jahannama an kawo ta, ga linzami 70,000, kowane linzami na hannun mala'iku 70,000. Kana ɗaga ido kana kallo. Allah ya ce: yawma idhin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan lokaci mutum zai ɗau wa'azi. A lokacin ne za ka ɗau wa'azi, lokacin da mutum ya ga uwar gari, ga jahannama an kawo, to sai ka fara tunanin laifinka tun daga na farko har ƙarshe, tun ba a zo maka hisabi ba. Wa anna lahu dhikra, yaushe tunanin zunubi ko ɗaukar wa'azi zai amfane shi a wannan rana? Amma tambayi ɗan adam ba ya ƙulu yana cewa: ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma dukiyar da na tara ɗin nan masallatai na dinga ginawa har na mutu, ina ma a ce alkhairi na dinga yi. Allah ya ce: fa yawma idhin la yu'azibu azabahu ahad. To a wannan rana dai babu fa mai yin azaba irin ta Allah. Wala yusiqu wasaqahu ahad, babu mai yin ɗauri irin ɗauri na Allah a ranar tashin kiyama. Don haka Allah Maɗaukaki ya kira gare mu: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai mai natsuwa. Don sai ran da ya samu natsuwa shi yake amsa kiran Allah Maɗaukaki. Irji'i ila rabbiki, ki koma ga ubangijinki, radiyatan mardiyya, kina yarda da Allah, Allah yana yarda da ke. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Wadkhuli jannati, sannan ki shiga aljannata. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Jama'a, me yake wa ɗan adam sutura daga zafin wutar jahannama a filin hisabi? Ga ta nan an kawo. Akwai hadisin Adi bin Hatim, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6539, da Sahihu Muslim, hadisi na 1016.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum cikin ku illa wa sayukallimuhu Allahu yawmal qiyama, babu wani mutum cikin ku face Allah zai magana da shi a ranar kiyama. Laisa bainahu wa bainahu hijabun wala turjuman, tsakanin mutum da Allah babu shamaki kuma babu tafinta, ya tarajjamu lahu, wanda zai fassara masa maganar Allah. Babu ɗan adam wanda zai tashi a filin hisabi face Allah ya yi magana da kai gaba da gaba, babu shamaki tsakaninka da Allah kuma babu tafinta, domin ana son a yi adalci. Babu tafinta wanda zai fassara maka maganar Allah Maɗaukaki. A lokacin da ka tsaya gaban Allah, thumma la yaqulanna lahu, annabi ya ce wallahi Allah zai maka tambaya, zai ce maka alam utika mala, ya kai ɗan adam na baka dukiya ko kuwa a'a? To fa na taɓa baka dukiya ko kuwa ban taɓa baka ba? Fa yaqulu bala, sai ya ce babu shakka Allah ka taɓa bani dukiya. Annabi ya ce fa yanzuru aymana minhu, wannan mutum ne sai ya duba ta damansa, fala yara illa ma qaddama min amalihi, bai ganin komai sai aikin da ya gabatar, an riga an tara an jibga ta damansa, ga ka ga Allah ga aikin ka, za kuma a yi maka tambaya. Ya duba dama bai ga komai ba sai aikinsa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba ta hagu, fala yara illa ma qaddama, bai ga komai ba sai aikinsa. Wa yanzuru baina yadayhi, yana daga ido ya kalli gabansa, fala yara illa nar, bai ganin komai sai wutar jahannama, tilqa a wajhihi, saitin fuskarsa. Sannan kuma gashi Allah yana masa tambaya, babu hanyar gudu. A hadisi na 6540 al-Imam al-Bukhari ya rawaito maganar Adi bin Hatim, sahabin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce don haka ittaqun nara, ku kiyaye wuta. Yaji Adi bin Hatim ya ce wallahi a lokacin da annabi ya ce ku kiyaye wuta, summa a'raba wa ashaha, sai annabi ya ɗauke kansa ya kalli gefe. Kai ka ce annabi yana kallon jahannama ne a wannan lokacin. Annabi ya ce ku kiyaye wuta, sai ya ɗauke kansa. Sun maƙala ya sake cewa ittaqun nara, ku kiyaye wuta, summa a'raba, annabi ya sake kau da kansa. Wa ashaha salatan, sau uku annabi yana kau da kansa. Adi bin Hatim ya ce hatta zananna annahu yanzuru ilaiha, mu sahabbai sai da muka yi zaton cewa annabi yana kallon wutar jahannama ne a lokacin da yake magana. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wuta ko da sadakan da za ku bayar rabin dabino ne. Faman lam yajid, kai wanda ma bai samu halin rabin dabino ba, annabi ya ce fa bi kalimatin tayyiba, ya faɗi magana mai kyau. In ya faɗi magana mai kyau, maganar da ta kwantar da hankalin ɗan adam, maganar da wani musulmi ya ji daɗinta, ya yi sadaka a wajen Allah. Ashe ba ka rasa abin da dai za ka ba da sadaka don ka yi wa kanka kariya daga zafin wutar jahannama a filin hisabi a ranar tashin kiyama. Babu abin da yake kare ɗan adam daga zafin wutar jahannama in ban da sadaka, ya ku bayin Allah. Rana tana da ƙuna, sadaka ke maka inuwa. To ga kuma wutar jahannama nan a gabanku a filin hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye azabar wuta a wannan rana ta yin sadaka. Sahabbai da dama sun rawaito irin wannan hadisin daga Annabi Muhammad. Ba Adi bin Hatim ne kaɗai ba, annabi ya faɗa, ya maimaita, ya yawaita yin wa'azi ga al'umma, ya yi wa mutane matashiya. Lallai fa a ranar tashin kiyama za a kawo wutar jahannama filin hisabi, kuma duk ɗan adam da yake filin hisabi zai ga wutar jahannama, kuma tana da zafi. Allah bai hana zafinta isa ga wani ba sai mutumin da kawai ya ba da sadaka. Sai fa ku je tsayuwar da za a yi Kafin a bata nata rabo. Ana tsaye a filin hisabi kafin a ba ma jahannama nata rabo. Abin da kaɗai zai kare ka daga samun zafin wutar jahannama kafin a gama hisabi shine sadaka. Kuma annabi ya faɗa, ita sadaka ɗin nan ko da kalma ce mai kyau ka faɗa za ka samu lada. Bayan Adiyu bin Hatim, Sayyidina Ali ya rawaito hadisi makamancin haka, Nana Aisha, Anas bin Malik, Fudalah bin Ubay. Hadisan nan suna cikin Sahihu Sunan Ibn Khuzaimah, hadisi na 2430, Sahihu Targhib hadisi na 362, Sahihul Jami' Saghir hadisi na 153. Hadisai ne jingim daga bakin Annabi Muhammad. Wallahi sadaka ce kadai take kare wa mutum samun zafin wutar jahannama a filin hisabi. Don haka Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 11, shafi na 447, ya ce wa fihi dalilun. Wannan magana ta Annabi fa ta isa hujja ala qurbin nari min ahli al-mawqif. Wannan magana ta Annabi ta isa ka gane lallai wuta tana kusa da mutane a filin hisabi. Wutar jahannama tana nan kusa da 'yan adam a filin hisabi. Waɗannan hadisai sun ishe ka hujja. Ibn Hajar ya ce wa fihi isharatun ila tarki ihtiqaril qalil min as-sadaqati wa ghayriha. Kuma hadisan nan na Annabi suna nuna mana cewa kada mu raina yin sadaka komai kankanta, kada mu raina yin sadaka. Manzon Allah ya faɗa, ya maimaita magana su sau uku, sannan ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku yi garkuwa daga wuta, ku yi makanku kariya daga azabar wuta ko da ta ba da sadakar rabin dabino, rabin dabino. Akwai ma hadisin Aisha wanda ta ba da labari babu laifi don an ba da sadakar rabin dabino gwargwadon abin da ka samu. Ibn Hajar ya ce wannan hujja ce ta cewa sadaka ba ta kaɗan. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin Aisha, hadisi na 1418. Aisha ta ce wata rana dakhalat imra'atun ma'aha ibnatan laha. Wata rana sai ga wata mata ta shigo gidana, in ji Aisha matar manzon Allah. Wannan matan ta shigo gidana ma'aha ibnatani laha, tana riƙe da wasu ‘'ya'yanta mata guda biyu, yara mata guda biyu. Ta shigo gidana, ku taimaka min da abin da zan ciyar da waɗannan yara. Aisha ta ce falan tajid indi shay'an ghayr tamra, ni ko gidan na babu komai sai dabino ƙwaya ɗaya tak. Gidan Annabi Muhammad babu komai sai dabino guda ɗaya, in ji Aisha. Dabino fa ƙwaya ɗaya. Kai kana ganin kana da talauci ko? Aisha ta ce falam tajid indi shay'an ghayra tamratin. Wallahi matan bata samu komai a gidana ba sai dabino guda ɗaya, gidan manzon Allah. Ku taimaka min da abin da zan ciyar da yaran nan guda biyu. Fa aqaituha iyaha. Aisha ta ce sai na ɗauki dabinon na bata, na ce ga abin da zan iya. Dabinon fa guda ɗaya. Bata rena ba. Yadda Aisha bata rena ba da kyautan ba, sadaka kai, haka ita ma matar bata rena karɓar sadakan ba. Don haka ba duk mutum ba ne yake zuwa ya nemi taimakonka a halin ƙarya. Ana samun maƙaryata waɗanda suke amfani da larura don roƙo. Ƙaramar larura ta sa su kama yin roƙo, amma wallahi akwai wanda tsakaninsu da Allah suke yi, sun shiga wani hali ne na tsanani, shi yasa har kaga sun nemi taimakonka babu tuhuma. Matar tana cewa ga halin da nake ciki, a taimaka min da abin da zan ciyar da yaran nan. Aisha ta ba ta dabino guda. Fa qasamat ha baina ibnataiha. Aisha tace ina kallo sai na ga ta bare dabino gida biyu, ta ɗauki rabi ta ba ma wannan, ta ɗauki rabi ta ba ma waccan. Wannan ta kul minha, ita bata ci komai ba. Sun makama ta tashi bata ce ma Aisha komai ba, fa kharajat, ta fita abinta. Dama an yi ne domin Allah.
Fa dakhala an-nabiyyu alaina, Aisha tace matar tana fita kenan sai ga annabi ya shigo. Fa akhbartuhu, nace ya Rasulullah, ka ji fa mata ta shigo da yara tana neman abinci, gidan nan ba komai sai dabino ɗaya, na ɗauka na bayar. Fa qala, sai annabi ya ce ma nubtuliya min hadhihi al-banati bi shay'in. Waɗannan yara mata da kuke gani jarabawa ne, wanda Allah ya tara masa ‘ya'ya mata har ya yi haƙurin riƙe su, in ji annabi Muhammad, ya kuma ciyar da su, ya yi ƙoƙarin sama musu abin da za su ci da abin da za su rufe asiri, kunna lahu sitran minan nar, a dalilin su shi ma a filin hisabi zai samu garkuwa, in ji manzon Allah. Ashe ka samu haihuwar ‘ya'ya mata har ka riƙe waɗannan yaran matan, ka yi haƙuri da su, su kai halin rabuwa da su, kuma ka rabu da su lafiya, ka aurar da su, ka ciyar da su, ka ba su sutura. Manzon Allah ya ce a dalilin haka Allah Maɗaukaki zai maka garkuwa daga zafin wutar jahannama a filin hisabi. Don haka jama'a, wajibi ne mu riƙa duba alkhairin da muke gabatarwa domin tsayuwar kiyama, domin tafiyar dai tana nan tafe, tafiyar tana nan babu makawa, da ka so da ka ƙi sai ka bar duniya ko. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da ma za mu yarda da maganar Allah da shi ya fi mana. Mu riƙa dubawa, yau ka kashe ₦100 domin duniya, nawa ka bayar kuma don kiyama? Don ba abin mamaki ba ne gobewar haka ka daɗe a kiyama, ko da mamaki. Allah ya mana matashiya suratul Hashr, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Gaba ya ce mene?
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
يستوي أصحاب النار.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Mu riƙa duba abin da muka ajiye makawunan mu domin tsayuwar hisabi. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, a suratul Hashir aya ta 18, ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Yanda annabi ya faɗa haka nan Allah maɗaukaki ya faɗa. Annabi ya ce ittaqullah, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Allah ya ce ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ku kiyaye Allah, kuma lallai ne fa tilas ne kowane rai ya duba ya gani me ya gabatar ne domin kiyama. Ka zauna ka yi kanka lissafi, inda za a tashi a filin hisabi a yanzu haka tar domin gobe, yau dai an ganta, ka samu ka kashe, to kuma gobe fa? Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne a ranar kiyama. Al-Imam Muslim ya kawo hadisi, hadisin Jarir bin Abdullah, hadisi na 1017. Al-Imam Nasa'i shi ma ya rawaito hadisin cikin Sunan Nasa'i, littafinsa a Sunan, hadisi na 2553. Haka nan Ibn Majah ya ruwaito hadisin, hadisi na 203. Jarir bin Abdullah ya ce kuntu jalisan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina zaune da manzon Allah, muna zaune a majalisin Annabi Muhammad. Fa atahu qaumun, sai ga wasu mutane sun taho gari, mujtabin limar, mutanen talakawa ne, suna wato mayafi kawai suka yayyafa.
Mutaqallibi suyufi, suna riƙe da takubba, laysa alaihim uzurun wala shay'un ghayruha. Wallahi banda mayafi ba abinda mutane suka mallaka don tsabar talauci, ko kwarjini ba su da shi, ba wando ba komi sai mayafi, wala shay'un ghayruha. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم الذي به من الجهد والأرم والجوع, sun iso masallacin manzon Allah, annabi ya ɗaga idonsu ya kalli mutane saboda tsananin yunwa, talauci, yunwa ta galabaita su, ga wahala, ga tsiraici, inda duk talaka ya kai mutanen nan sun kai. Tagayyara wasu rasulullah, sai fuskar manzon Allah ta canza. Subhanallah. Sun maƙama, annabi ya zabura, fa dakhala baitahu, ya shiga gida, wai ya duba gidan ko da wani abu ya fitar ya ba mu talakawan nan saboda tausayin halin da suke ciki. Ya shiga ya fito ba komai. Sun maraha ila masjid, manzon Allah ya tafi masallaci, fa sallar zuhur, aka yi sallar azhur, hankalinsa bai kwanta ba. Sun fa'idan minbara, kawai sai annabi ya hau kan minbari. Manzon Allah ya hau kan minbari, fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, yayyabo gare shi. Sun maƙala, sai annabi ya ce: amma ba'd, ya ku musulmai, Allah ya saukar da wasu ayoyi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Manzon Allah yake: tasaddaqu, ku ba da sadaka, qabla Allah tusaddiqu, kafin ku kasa iya ba da sadaka. Manzon Allah yake: tasaddaqu qabla Allah tasaddaqu, ku ba da sadaka kafin ku kasa iya ba da sadaka. A ce garin nan akwai irin waɗannan talakawa, ku ba da sadaka tun kuna da damar ba da sadaka. Manzon Allah yake: tasaddaqu qabla an yuhala bainakum wa bain sadaqa, ku ba da sadaka kafin a yi muku shamaki tsakaninku da damar ba da sadaka ɗin, domin da zarar kun mutu babu kuma halin ba da sadaka. Annabi ya ce masahabbai: tasaddaq imru'un min dinarihi, ku tashi, wanda yake da sunan dinari ya ba da sadaka. Tasaddaqa imru'un min dirhamihi, wanda yake da sunan nan azurfa ya ba da sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: min burrihi, min tamrihi, min sha'irihi, hatsin da kake da shi ka ɗauka ka ba da sadaka. La ya haƙiran na shay'an min sadaqati, kada wani cikin ku ya raina sadaka, walau bi shiqqi tamra, ko da rabi dabino ne ku ɗauko ku kawo. Fa qama rajulun, annabi yana rufe baki sai wani mutum ya miƙe, min al-ansar, bi surratin fi kaffihi, yana da wata ƴan lalita a hannunsa. Fana walaha rasulullah, ya ɗauko lalitar nan, bai ko buɗe ya ƙirga nawa ke ciki ba, sai miƙa wa annabi kawai, wa huwa ala minbarihi, annabi na kan minbari. Yace: ya rasulullah, ga nawa. Fa urifa surur fi wajhihi, sannan aka ga fuskar manzon Allah ta sake, annabi ya fara murna. Sannan fa annabi hankalinsa ya fara kwanciya, domin inda duk aka samu mutane suna rayuwa suna cikin jin daɗi, talakawansu kuma na cikin bala'i, to waɗannan mutane hakika suna cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga mutane sun taho majalisin manzon Allah da tsananin talauci. A dalilin da yasa kenan Allah ya saukar da waɗannan ayoyin. Allah ya ce wa musulmai: wala takunu kallazina nasullaha, kada fa ku musulmai ku zama kamar mutanen da suka manta Allah. Sun manta Allah, fa ansahum anfusahum, don haka sai yasa suka manta ma rabo da za su ajiye makawunan su a filin hisabi. Babu wani abin da ke cikin tunaninsu illa rayuwa ta duniya. Ula'ika humul fasiquna, waɗannan fa su ne fasikai. Wala takunu kallazina nasu Allah fa ansahum anfusahum ula'ika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Annabi ya ce ‘yan wuta ba sa zama daidai da ‘yan aljanna. Haka Allah ya faɗa a wannan sura, ashabul jannati humul faizun. ‘Yan aljanna su suke cikin nasara a ranar tashin kiyama. Dalilin saukar waɗannan ayoyi, Zuwan talakawa majalisin Annabi Muhammad. A lokacin da wannan mutum ya miƙa nashi gudunmawar ga manzon Allah, sai aka ga fuskar Annabi ta saki. Faƙala, sai Annabi ya ce: man sanna fil islam sunnatan hasana fa'umila biha kana lahu ajruha wa mislu ajri man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'a. Wanda ya kafa abin koyi mai kyau, aka kuma yi koyi da shi akan wannan abin, to zai samu ladan aikinsa kuma zai samu ladan waɗanda suka yi koyi da shi ba tare da an rage ladansu ba har tashin kiyama. Wannan shi ake ce masa da kafin jariya. Annabi yana rufe bakinsa, wannan mutum ya ɗauko lalita ya miƙa wa Annabi, ya ce: ya Rasulallah, ga tawa gudunmawar. Sai manzon Allah ya ce: to duk wanda ya kafa abin koyi mai kyau yana samun lada kwatankwacin adadin mutanen da suka yi koyi da shi har tashin kiyama. Wanda kuwa wa man sanna sunnatan sayyi'a, ya kafa mummunan abin koyi, fa umila biha, aka yi koyi da shi, kana alaihi wizruha, ana rubuta masa zunubin wannan aikin, wa mislu wizri man amila biha, sannan ana rubuta masa adadin mutanen da suka yi koyi da shi akan wannan zunubi, la yanqusu min awzarihim shay'an, ba tare da an naƙasa wani abu na zunubin nasu ba har tashin kiyama. Don haka ka guji zama mummunan abin koyi. Wannan mutumin ya zama kyakkyawan abin koyi. Faƙaman nasu, Jarir bin Abdullahi ya ce, haba, mutane ku sai suka miƙe, wannan ya tafi ya kawo nashi. Fa tafarraqu, mutane suna ganin wannan mutumin ya fito da lalitarsa ya miƙa wa manzon Allah. Annabi hankalinsa ya kwanta. Suna tashi, kowa sai ya tafi gida a guje. Famin ji dinarin, wani ya kawo sunan azurfa, wani ji dirhamin, wani ya kawo sule na sunan dinari, wani ya kawo na azurfa, wani ji ta'amin, wani ya kawo abinci, wani ji, wani ji, wani ji, inji Abdullahi bin Jarir. Yace wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, aka dinga tarawa fajtama'a. Kafin ka ce kwabo dukiya ta taru a gaban manzon Allah. Kafin ka ce kwabo dukiya ta taru gaban manzon Allah. Fa qasamahu bainahum, annabi sai ya kira talakawan nan ya ce ku je ku raba. Daga ranan babu sauran talauci. Da a ce musulmai za su yi koyi da wannan abu, wallahi da babu talauci kuma tsakanin al'ummar Annabi Muhammad. Don haka malaman tarihi suke ba da labari, Sayyidina Abubakar kana fi khutbatihi, hudubar da ya gabatar, yake ce ma ‘yan uwansa sahabbai: wa alamu, ku sani, annakum taghduna wa taruhuna fi ajlin qad ghuyiba ankum ilmuhu. Kuna fasafiya ne ku yi yammaci akan wani ajali wanda an riga an ɓoye muku sanin yaushe ne. Sayyidina Abubakar ya gaya ma ‘yan uwansa sahabbai, kuma gaskiya ne. In ka tashi da safe, ka tashi ne kana jiran ajali. Idan yamma ta same ka fa, ta same ka ne cikin masu jiran ajali, sannan kuma an ɓoye maka yaushe ne ajalin. Babu mamaki daga yammacin nan baka tarar da safiyan gobe, in ji Sayyidina Abubakar. Don haka fa in istata'tum an yanqadi al-ajal wa antum ala hadarin fa af'alu. In za ku iya tsawon rayuwarku ya zama ƙoƙarinku ya ƙare kawai wajen hattara, to ku yi haka ɗin, shi ya fi muku alkhairi. Ya zama kai kullum kana cikin hattara, yamma ta same ka kana ganin gobe ba zai same ka da rai ba, safiyar ta same ka ka riƙa tunanin yamma ba za ta same ka da rai ba. Sai na Abubakar yake in za ka iya riƙe rayuwarka a wannan siffa, to ka riƙe, don ku shi ya fi maka alheri. Don a kwana a tashi, babu shakka wata rana sai labari. Walan tastati'u dhalika illa billah. Sai ya ce hattara ma ba za ku iya ba sai da taimakon Allah. Kowa ya san zai mutu, kowa ka tambaya, musulmi da kafiri, ya san komai daɗewa zai bar duniya, amma mutum nawa ne yake hattara? Ibn Abubakar yake to hattaran ma ba ku iyawa wallahi sai da yardan Allah, sai da izinin Allah. Wa inna aqwaman ja'alu a'malahum li ghayrihim.
Ga wasu mutane sun mai da ayyukansu, sun yi kyautansu ga wasu. Fanahakumullahu an takunu amsalahum, Allah ya hana ku kada ku zama irin waɗancan mutanen. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullah, kada ku zama kamar mutanen da suka manta Allah, fa ansahum anfusahum, don haka Allah ya sa suka manta rabo da za su yi ma kansu tanadi a kiyama. Ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai, mutumin da yake manta makwancinsa na kabari da kuma tsayuwarsa a filin hisabi da makomarsa a ranar tashin kiyama. Babu wanda yake manta kiyama sai fasiki. Sai sayyidina Abubakar ya ce aina man kuntum ta'rifuna min ikhwanikum, kuma tambaye kanku man daga haihuwarku zuwa yanzu ƴan uwanku na jini kun fito ciki ɗaya, mutum nawa ne ya mutu ya barka? Tafiya fa ake, ƴan uwanku na jini sun mutu sun bar ku. Qadinta hat anhum a'maluhum, aikin su ya ƙare. Wa waradu ala ma qaddamu, kuma sun riga sun isa sun tarar da abin da suka gabatar, yanzu ko ake jira. Aina jabbaruna al-awwaluna, ina kangararrun farko, allazina banaw al-mada'ina, waɗanda suka gina birane ba ma gidaje ba. Kai gida kake ginawa in ka kasaita wajen kuɗi, to masu kuɗin farko gari suke ginawa ba gida ba. Wanda duk ya tafi Misira, gidan Fir'auna ya ishe shi ishara. In kana jin daɗin duniya yasa kake ginin gidan da zaka zauna, to shi Fir'auna ya yi ginin da har duniya ta tashi ba za a samu mai irinsa ba. Ina Fir'auna yake, in ji Sayyidina Abubakar. Alladina banaw al-mada'ina, waɗanda suka gina birane, wa hassanuha bil hawa'id, suka kange da ganuwa don kar su mutu. Ina suke? Qad saru tahta as-sakhri wal akami, an waye gari sun koma ƙarƙashin duwatsu da rijiyoyi. Hada kitabullahi, wannan littafin Allah ne a gaban ku, la tafni ajaibuhu, abubuwan mamakin sa ba su karewa, wala yutfa'u nuruhu, hasken sa ba ya karewa. Istadi'u minhu, ku yi amfani da hasken Qur'ani li yawmi zulma, dan duhun da za ku taras nan gaba. Wastansihu kitabahu, ku riƙi nasihar littafin Allah Maɗaukaki, ku riƙi nasiha na littafin Allah da bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa inna Allah qad asna ala qaumi, Allah ya yi yabo ga wasu mutane na farko, ya ce kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, a suratul anbiya. An yi yabo ga mutanen farko, mutanen ƙwarai. Allah yake waɗannan mutane sun kasance masu rige-rige ta wajen ayyuka na alkhairi. Kamata yayi a ce kun yi koyi da su, kuna gasa ta wajen aikin alkhairi. La khaira fi qawlin la yubtaga bihi wajhu Allah, babu alkhairi maganar da duk aka yi ta in dai ba a yi nufin samun yardan Allah cikin ta ba. Sayyidina Abubakar ya ce wala khaira fi malin la yunfaqu fi sabilillah, babu alkhairi game da dukiyar da ba a taimaki addinin Allah da ita ba. Wala khaira fi man yaglibu ghadabuhu hilmuhu, wala khaira fi man yaglibu ghadabuhu hilmuhu, babu alkhairi ga wanda fushinsa ya rinjaye haƙurinsa. Wala khaira fi rajulin yakhafu fillahi lawmata la'im, babu alkhairi da mutumin da yake tsoron zargin mai zargi saboda zai bi addinin Allah. Malaman tarihi suna ba da labarin wannan huɗuba ta Sayyidina Abubakar. Huɗuba ce mai kama hankali ga wanda duk yayi tunani. Allah Maɗaukaki ka samu yi amfani da wannan nasiha. Albarka ta shida, wata mai hidima da dukiyarsa yake samu a ranar tashin kiyama, yana samun ta ne a lokacin hisabi, in ji Annabi Muhammad. Mun karanta wannan hadisin a baya, hadisin da ke cikin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, mujallad na farko, shafi 262. Muhammad Nasiruddin al-Albani yake hadisin ya inganta a Sahih al-Jami' as-Saghir, hadisi na 2574, hadisin Abu Darda'i da kuma Tamim ad-Dari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Yace abu na farko da za a yi wa mutum hisabi a kansa a ranar kiyama ita ce sallah. Sai an fara gabatar da hisabi akan sallah kafin a dubi sauran ayyuka. Idan sallan nan ta cika, fa in kana akmalaha kutibat lahu kamila, za a rubuta cewa sallar ta cika. Wa in kana lam yakmilha, annabi ya ce idan mutum bai cika sallan ba, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce wa mala'ikunsa, قال الله لملائكته هل تجدون لعبدي تطوعا تكملوا به ما ضيع من فريضته؟ كدوبا شن باوانا يا كلا da nafil fili? Idan ya kula da nafil fili, sai ku ɗebo nafil filin nan ku cike giɓin da aka samu a sallarsa. Don haka nafila tana da ranarta. Jama'a, mu kula da nafil fili. Nafila tana da ranarta. Ba duk mutum ba ne yake sallah ya samu ladanta cikakke. To idan kana nafila, wannan nafilar ita ce Allah zai ɗauka ya cike gibi da ita. Annabi ya ce yadda aka yi na sallah haka nan ake na zakka, summa zakatu mislu zalika. Idan aka zo hisabi akan zakka, na kasu da ake samu ta sashin zakka da sadakan da kai ne fa ake cike wannan na kasa. In ban da haka ba za ka shiga aljanna ba. Don haka ake sadaka tana yin albarka ga mai yinta. A lokacin da aka zo maka hisabi aka tarar da zakkanka ba ta cika ba, sadakan da ka dinga gabatar wannan ita ce za a ɗauka a cike wannan jiɓin, sannan a ce to je ka aljanna. Albarka ta bakwai, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu cewa Allah yana maka sakayya ne gwargwadon yadda kai aiki. Don haka sadaka wata dama ce ta ɗan adam ya na kansa zaɓin abin da yake so ya samu a gidan aljanna. Wato kana iya gini yadda kake iya gini a duniya, haka nan kake iya gina aljannar ka daga duniya. Ya za a yi a gina aljanna daga duniya? Ta sadaka. Misali, in ka fi son ka sami mota, ka san wani yana da son hawa mota, ko kana son ka sami mota a aljanna, me za ka yi? Ka ba da sadakar mota a duniya. Wani kuma ya fi son ya samu doki, ko? To inda wakai ka fi son ka samu, sai ka yi ta sadakar doki. Wato sadaka wata hanya ce ta mutum yadda zai gina wa kansa aljanna. Wata dama ce gare ka, in kana son ka sami kyakkyawa to sai ka yi sadakar kyakkyawa. Kamar yadda in ka yi sadaka da mummunan abu kake samun mummunan sakamako a kiyama, haka nan in ka yi sadaka da kyakkyawa kake samun kyakkyawan sakamako a ranar tashin kiyama. Akwai hadisi wanda yake cikin Sahihu Muslim, annabi ya bayyana mana hadisin Abu Mas'ud al-Ansari, ya ce ja'a rajulun binaqatin maqsuma, wani mutum ya zo ga annabi Muhammad yana riƙe da taguwarsa, taguwar tana da akala. Sai ya ce hadhihi fi sabilillah ya rasulullah, kama akalan raƙumin nan. Manzon Allah ya kama, sai ya ce wannan raƙumi da akalanta da duk shirin da ka ga na yi mata akan ta na baka ne saboda Allah maɗaukaki. فقال رسول الله sai manzon Allah ya ce laka biha yawmal qiyama, yanda ka ba da wannan taguwa raƙumin nan da aka halarta da komi, za ka sami 700 naqatin kulluha maqsudatun fil janna. In ka shiga aljanna za ka sami taguwa guda 700, kowace taguwa an mata adon da kai mata ɗin nan, Allah yana jiran ka. In ka shigo aljanna ga su ne za ka samu. Aljaza'u min jinsil amal. Kana iya suranta yadda aljannar ka za ta zama. Ka yi sallah, sallar ya mutsatsa, zakkan da ka tashi yi, zakkan da ka yi ba, sadakan naka aka sami magudi, anya aljannar ka ko za ta yi kyau. Man dalla bi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man dalla bi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba mu Allah kyakkyawan rance? Fa yudaifahu lahu adhafan kathira, Allah ya ninninka masa lada ninkin da ninki ninki da yawa.
Ka ba da ɗaya ka samu 700 a gidan aljanna. Allah ka samu iya. Albarka ta takwas, musamman Allah ya ware ƙofa guda cikin ƙofofin aljanna guda takwas, sunanta ƙofar sadaka. Ƙofa guda cikin ƙofofin aljanna babu mai shiga ta wannan ƙofa sai mai yin sadaka. Wannan ya ishe ka ishara ka gane cewa sadaka tana da kima a wajen Allah maɗaukaki. Wa hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man anfaqa zawjayn fi sabilillah, wanda yake sadaka da namiji da mace a hanyar Allah, abinda duk zaka bayar ka bayar da shi namiji da mace, to ganin ka ta kai makura. Misali, in ka kira wani zaka ba shi sadaka rago, sai ka haɗa mar da tunkiya. Wani ga sadaka, sai ka ba shi rago da tunkiya. Abinda duk zaka bayar ya zama ka bayar da namiji da mace. Manzon Allah yake shi wanda yake irin wannan sadakan to ya kai makura ta wajen ganinta a wajen Allah. Shi kan idan an tafi za a kira mutane bayan an gama hisabi su shiga aljanna, nudiya min abwabil janna, za a kira shi ne ta kofofin aljannar gaba ɗayan su. Ana ce masa ya Abdullahi haza khairu. Sai ya tafi zai shiga aljanna ta wancan ƙofar, sai ji ana cewa bawan Allah, wannan ƙofar ta fi zo ta nan mana. Amma fa in kana sadaka da namiji da mace, ka haɗa abu biyu ka bayar, ba wai ka ba da namiji kaɗai ko mace ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ita aljanna tana da kofofi da yawa. Faman kana min ahli salati du'iya min babi salati. Akwai wanda Allah ya masa baiwa yana ƙoƙarin sallah, to wanda ya zamanto yana ƙoƙarin sallah, to shi aljanna zai shiga ne ta ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihad du'iya min babi jihad. Wanda kuma ƙoƙarin sa ta wajen yaki ne, yana da ƙoƙarin yaki, ba yi da tsoron mutuwa, to wanda hidimarsa ta addini hidima ce ta jihadi, ta wannan ƙofar za a kira shi. Akwai a aljanna akwai ƙofa da ake kiranta babul jihadi. Wa man kana min ahli siyam, manzon Allah yake wanda kuwa ya kasance cikin ma'abota azumi, don za ka samu wani mutumin Allah ya masa baiwa yana ƙoƙarin azumi na nafilfili, bai samun wahala. To wanda Allah ya masa irin wannan baiwa har ya mutu yana kulawa da azumi na taɗawu'i, wannan mutumin za a kira shi ne ta ƙofar masu azumi, du'iya min babin Rayyan. Wa man kana min ahli sadaqa, manzon Allah yake to akwai ƙofa guda kuma babu masu shiga ta wannan ƙofa sai fa waɗanda suke yawaita ba da sadaka cikin bayan Allah. Annabi yana rufe baki sai sayyidina Abubakar ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ma alai man du'iya min tilka al-abwab min darura. Babu mamaki a kira mutane, wannan ya shiga ta aljanna ta waccan ƙofa, wannan ta waccan ƙofa. Ni tambaya ta a nan ya rasulullah, fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha? Shin akwai wani jarumi gwani daga cikin al'ummar musulmai wanda za a kira shi ta kofofin aljannan nan gaba ɗayansu? Kala sai yake na'am wa arju an takuna minhum. Manzon Allah yake akwai musulmin da za a kira shi shiga aljanna ta dukkan kofofin nan, kuma ina fatan kana cikin su kai Abubakar. Saboda in ka dubi tarihi za ka samu sahabban Annabi Muhammad sun yi hidima da dukiyarsu wajen taimakon addinin manzon Allah. Annabi ya faɗa da bakinsa yake babu kyauta, babu sadaka, babu tallafi, babu gudunmawar dukiya da wani ɗan adam ya taɓa bayarwa wanda ya zauna min a rai irin gudunmawar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana cikin mutanen da za a kira su su shiga aljanna ta dukkan ƙofofin nan. Kuma ko yanzu kana iya gani akwai mutumin da Allah ya masa taimako, yana kulawa da nafilfili na sallah, yana kulawa da taɗawu'i na azumi, in an zo wajen taimako na dukiya ya bayar, yana da himma, kowace sashi na karantarwar sunna za ka same shi kan gaba. To duk mutumin da ya ɗauki siffofin nan za a kira shi ta ƙofofin aljannan nan guda takwas baki ɗaya. Allah ka samu na ciki. Albarka ta tara, abinda duk ka kashe na dukiyanka a hanyar Allah a ranar kiyama Sakamakon da za ka samu babu wanda ya san yawan sa sai shi Allah Maɗaukaki. A suratul Nahl Allah ya ce ma indakum yanfad.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Haka ne.
وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma indakum yanfad, abin da ke gurin kuɗin nan fa zai ƙare ko ni daɗewa, dukiyarku za ta ƙare. Wa ma inda Allah bakin, abin da ko yake wajen Allah bai ƙarewa, shi yake tabbata. Ana nufin dukiyar da ka bayar sadaka, wannan ita take tabbata. Dukiyar da ka riƙe a gida ko tana account ɗinka za ta ƙare ko ni daɗewa. Amma in ka ɗauka ka bayar sadaka, to wannan za ta tabbata, domin za ka sami sakamako a aljanna. Kuma Allah ya ce wala najziyanna alladhina sabaru, lalle za mu yi sakayya ga masu haƙuri, waɗanda suka haƙuri, don sai an yi haƙuri mutum yake iya taimako da dukiyarsa, sai mai haƙurin gaske. Za mu yi sakayya ga waɗanda suka yi haƙuri bi ahsani ma kanu ya'malu, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Duk abin da ka kashe, Allah Maɗaukaki zai mayar maka da wanda yake haka, wanda ya fi shi kyau da kuma yawa. Albarka ta 10, Allah ya tabbatar mana wanda ya ba da sadaka akwai wani abin sha guda biyu wanda aka tabbatar mana Allah yana masa kyauta zai samu a gidan aljanna. Babu mai samun wannan sai fa mai sadaka. In kana so ka samu wannan abin sha ɗin, to sai kana sadaka. Na farko ana kiransa kafur, na biyu ana kiransa salsabil. Ba za ka taɓa samun hadisi ingantacce da ya siffanta maka yadda kafur ɗin nan yake ko salsabil ba. Allah ya bar wa kansa sani yaya daɗin wannan abin shan yake, an dai gaya mana yana nan a cikin aljanna. Wa zai samu abin sha ɗin nan kafur, ba kafur da ka sani kamfo na duniya ba. Wa zai samu wannan abin sha na aljanna kafur da salsabil? Allah ya gaya mana babu mai samun wannan abin sha sai mutanen kirki. Innal abrar yashrabuna.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Ina ake samun kafur? Ainihin
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Na'am.
ويسقون فيها يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
يوفون بالنذر. ويطعمون
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Suna taimakon talakawa kenan. Na'am. Inna ma nut'imukum liwajhi
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Inna nakhafu min rabbina.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Me yake a gaba? Fa waqahum Allah.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Je ka gaba da wajen
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ya mana yadda suke zama a aljanna.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Menene a gaba?
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Baka kare ba da wai tafu alaihim.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Qawarira min fiddatin.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wa yusqawna fiha.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Akwai tambayoyi, ku je ku nemi fassara. Wannan yake fatawa da ka bayar jiya, ina ga tambayar ta daɗe akan sumbatan mace da shaha jikinta, cewa ko da mutum ya yi maniyi ko ya yi maziyi azuminsa yana nan bai kace ba. Mujallar na 4 shafin 159, sai muka samu su akasin abin da ka faɗa. Ba shakka kuskure ne na yi. Wato lokacin na so in gabatar da bayani ne kashi biyu, in faɗa maka littafan da za ka duba don ka ga hujjoji waɗanda suke ganin taɓa jikin mace ko sumbatanta yana ɓata azumi, da kuma waɗanda suke ganin hakan baya ɓata azumi. Na so in kawo hujjojin sassa biyu, sai na manta na faɗi al-mughni, amma dai bayanin ya riga ya gabata. Na faɗa muku littafan da za a duba, kuma insha Allah in kun duba za ku gani. Allah shi ya fi mana. Wannan ya ce menene matsayin kallon ƙwallo a musulunci kuma hana mutum samun sallah ta jam'i ko abin da rubuta na ala kulli halin duka wata wasa wanda haram ke cikinta ko ta yinta, in ma wasan ne haram ko kuwa ta yin wasan ake samun haram, in aka samu ɗayan biyu, ko dai ta yin wasan ko kuma shi kansa wasan ya ɗauki haramci, to kallon wasan da kuma yin sa haramun ne. Amma in babu haramci ga wasan ko ta kallonsa, to wasan ko ta yin sa kai, to shi kansa wasan ko kallonsa ba haram ba ne. Mu je fatawar lajna mujallal na 15 shafin 239. Don haka sai ka auna dukkan wata wasa wanda haram ke cikinta, wannan shine mizani. Wannan yake za a iya bin mai jan wandonsa ko rigansa a ƙasa, wato limancinsa kenan. Babu kyau mutum ya ja riga ko wando, musamman liman da tazarci, subhanallah, babu kyau, amma sallar ba ta ɓaci ba. Ya duba al-muhkam al-matin shafi na 12. Wannan yake na yi saki kuma an kai wajen shekara kuma ta yi aure, na iya aika yaro kenan ko aka yi ina ba wannan kyauta da aka yi magana aka yi, ina iya aika ɗana da wannan kyauta zuwa wajenta da dabara kada mijinta ya gane. Kuma amfani irin wannan tambaya, an riga an yi magana ta wuce. Menene hukuncin mutumin da menene hukuncin matan da take menstruation kuma ta shiga masallaci har ta ɗauki alƙur'ani mai girma a wurin tafsir domin karatu? Hakika waɗannan matsaloli guda biyu an samu kace na ce a kansu tsakanin malamai ta wajen fahimta tun bayan sahabban Annabi Muhammad har zuwa yanzu. Malamai sun ba da fatawoyi fahimtar su daban-daban akan matsalar mace mai haila ta riƙe alƙur'ani ko mace mai haila ta shiga masallaci, kowa da irin nasa hujja. Ni fahimta ta halal ne mace tana haila ta ɗauki alƙur'ani 60 ta kuma karanta shi. Yana cikin majmu'u fatawa mujallal na 21 shafi na 461. Akwai hujjoji wanda ni na gamsu da su, ba mamaki kai in ka karanta ba za ka gamsu ba, amma dai ni aka tambaya ko? To ni a nawa gani babu laifi mace mai haila ta ɗauki alƙur'ani, ga kuma hujjoji ka je ka duba za ka karanta. Haka kuma mace mai haila ta shiga masallaci babu hujja da ya haramta mata wannan. Ka duba a samar Mustafa mujallar na farko shafi na 43. Don haka duka waɗannan abubuwa guda biyu ana fahimta halal ne, amma dan ka je wani ya ce haram ne babu mamaki dan na gaya maka an samu saɓanin fahimta daban-daban. Iya dai na fahimta kenan tunda ne ake tambaya. Wannan hadisi ya wani yake yana nuna cewa wato ina ga tambayar ta daɗe, manzon Allah ya auri mata fiye da tara kenan. To babu shakka wai amma annabi izini ko yana nuna an yi wa annabi izini, Allah ya yarda manzon Allah ya auri mata fiye da tara, haka ne. Amma daga baya Allah ya hana shi. A suratul Ahzab aya ta 52 Allah ya ce masa wala yahillu laka nisa'u min ba'du. Wannan kuma ya ce mutum ya yi aure bayan auren da wata 5 Sai ya same ta da cikin wata 6. A wannan wani irin magana ne haka, tunda auren wata 5 ne cikin wata 6. Oho, ta zo da ciki kenan ko? Shin mutum zai sake ta ne ko zai bari ta haihu su ci gaba da zama abinsu, zaman aure? Wannan ba dabararsa ba, amma abinda malamai suka faɗa aure dai babu shi, domin an ɗaura auren nan a kan ciki. Auren da aka ɗaura a kan ciki babu shi. Yana majalisar fatawa mujallar na 20 shafin 379. Jama'a mu ji tsoron Allah. Mutane za su saki layi da gangan don son zuciya, mutum ya yi wa kansa ɓarna, mummunan ɓarna, ya zo ya zauna da mace zaman zina a hayayyafa, lokacin da hankali bayan masa sai ya zo gurin malami yana neman mafita. Malami ba fasto bane, bai taɓa canza halal ya koma haram, bai taɓa canza haram ya dawo halal. Wanda yake da ikon yin haka shine Allah maɗaukaki. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu gyara wa kawunan mu, mu daina ƙoƙarin hallaka kawunan mu, sannan mu je mu hallaka maluman mu. Allah shi kare mu. Wannan yake ina da account na kamfani a bank kuma ana caji na kuɗi, ya halatta? Ba zan fahimci tambayar nan ba. Kai ka buɗe account ɗin kuma sannan kuke tambaya na? Yana da account na kamfani a banki, so ban gane tambayar da gaskiya. Amma tambaya ta biyu ce ina kuma ni ma ya halatta na nemi rancen su? To babu shakka karɓan bashin banki wannan magana ce da an sha yin ta, mutane na ta muhawara. Maganar gaskiya ɗaya ce, idan banki yana da mu'amala da kuɗin ruwa, ka nisanci karɓan bashinsa domin tsira da addininka a ranar kiyama. Wannan shine gaskiyar magana. Na daina kauce kauce ya yan uwa, akwai ranar cin dillancin kura. Wannan kuma yace gafarta to duba da cewa a lokacin sahabbai an samu canjin hukuncin sakin aure, amma riko da dogaro da sunna ya sa muka koma hukuncin asali, wato abin da ya zo zamanin manzo, abin da annabi ya bari a zamanin sa. To shin ya matsayin auren mut'a? Dan naji an ce shi ma a zamanin Sayyidina Umar ne aka hana. Wanda ya ce Umar ne ya hana al-mut'a ya yi wa Umar ƙarya. Wanda ya hana al-mut'a annabi Muhammad da kansa ne, babu ko shakka. Na'am, Umar ya yi tsawatarwa a kai da ya mutane sun ki barin wancan hani, shine Umar ya ɗauki mataki. Amma ba Umar ne ya ce kar a yi auren almut'a ba. Wa ya hana? Annabi Muhammad. Auren almut'a annabi da kansa ya haramta. Ka duba sahihu Muslim hadisi na 1406. Sannan wannan yake tambaya abin nan, na yi mafarki zan je masallaci sallar isha, sai na haɗu da baƙaƙen aladu guda uku suka tsare min hanya, ko ya aka yi ne? To suka yaye can dai suka ɗan buɗa min na wuce. Da na wuce sai na waiga sai na ga suna kallo na. To ni yana fassara mafarki, a yi haƙuri, dan Allah ya haƙuri. Ko ban ce haramun bane, amma ni dai ba na fassara shi ne. Na in shawara kake so in ce ka riga a guje. Idan wannan ya ce wai na so wani mutum kaset ya ce wai kai subhanallah, jama'a mu dinga rubutu da kyau mana. Kowane mutum ya je wani kaset, kowane mutum yana tare da aljani da aka haɗa su, yana son a gaya masa wata addu'a da zai riƙe ya samu tsarin Allah game da wannan aljanin da kowa yake da shi. To ba ma aljanin da kowa yake da shi ba, ko iblis in ka riƙe zikirin Allah ka kula da addini ba ruwanka da shi. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shedan kansa shine uban aljanu, idan mutum ya riƙe addini wallahi sai ya ban kwana. Don haka kai dai riƙe addini, in ka riƙe addini Allah zai ma kariya. Wannan kuma ya ce mahaifan mutum, iyayen mutum da danginsa ba su sallah, amma ɗansu yana sallah, shin akwai gado tsakaninsu idan aka samu mutuwa? Babu shakka musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Annabi ne da kansa ya faɗa, hadisan da yawa suna cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1675. Wannan kuma yace yana son a yi masa cikakken bayani akan itikafi.
Da kuma addu'a kafin a shiga da kuma necessary abubuwa da ya kamata in sani. Allah ya ƙara malam lafiya. To kai ma Allah baka lafiya, sai dai kuma ka je gaban malami zai fi kyau, saboda batun itikafi magana ce mai tsawo, babi guda ne. Akan yi tambaya ne abinda ba dan gane ba, amma ka ce a karantar da kai wani aiki gaba ɗayansa, kaga ba irin wannan ɗan takaitaccen lokacin ba. Shi kuma wannan yake, ya hukuncin musulmin da ya auri mata da ciki? Ba ana mun sha magana, babu aure, yana cikin Majmu'u Fatawa mujallal mai shirin shafin 370. Wannan yake, akwai musulmin da ya zauna da fasika har ƴan uwansa har suka haihu ƴaƴa? Duk da tambayar ɗaya ce. Wannan ma kai mana bayani akan sallan tarawih, domin na ji ka ce raka'a 11 ne banda shafa'i da witri. Kenan mutane su ringa adalci, wai a ce ka ce, kuma shi yasa nake ba da hujja, nakan ce a duba hadisi kaza, da kamar ka duba wasu gani wai ce to ka ce ko littafi kaza, na ba da hujja cewa ayi nafila raka'a 11 kada wuce haka. To Allah sai za a yi tambaya a yi ne ma'ana. Wannan yace, ina hukuncin mutumin da ya saki matan da ya rantse ma ƴan uwansa da abokansa cewa ba zai dawo da ita ba, daga ƙarshe sai dawo da ita? Ya kyauta, saboda annabi ya kwaɗaitar da mu, musulunci ya kwaɗaitar da mu kada mu yi rantsuwa ba za mu yi alheri ba, babu kyau. Dawo da ita alheri ne, ya zai yi rantsuwa ba zai dawo da ita ba? Saboda haka da ya dawo da ita ya kyauta, amma kuma rantsuwan nan sai ya yi masa kafara. Bisa ilin da ka rantse ba za ka yi abu ba sai ka yi, sai ka yi kafara. Yana cikin Sahihu Fiqh Sunna, mujallal na 2 shafi na 305. Ina da marayu a hannuna da nake kulawa da su, saboda tsananin talauci yakan ɗebi wasu ɗan dukiyarsu yana ci. To shi ina hukuncin wannan a musulunci? Ta aikai ma ka sani ne, ka ci dukiyarsu, ka ci haram. Na ji an ce wanda ya ci dukiyar maraya wuta ya ci, ba shakka haka ne. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wanda ya ci dukiyar maraya, amma Allah ya ce zulman, in an ci ne da nufin zalunci, kai kuma ba da nufin zalunci ka ci ba, in da nufin bashi ne daga baya za ka mayar, babu laifi. In kuma a matsayin lada ne na kuɗin ɗawainiyar da kake ma dukiyar, babu laifi. Amma in ka ci ne haka kawai, to gaskiya ka cuta. Wani yake, na yi kwanaki da yawa ba na yin sallolin shafa'i da witiri, shin ina da laifi? Babu laifi, sai dai akwai na ƙasar imani. Kar mu manta, imani yana ƙaruwa lokacin da ka ƙara aiki. In ka rage aiki fa, imani ma yana raguwa. Saboda haka in da kana shafa'i da witiri, imani ka yana jumping, sai ya kai 60, 70. Yayin da kamar shafa'i da witiri ya dawo 30, 40, inda kai hattara ba har ya dawo 10. To imani yana haɗuwa, yana hawa, yana gangara. Aqidar Ahlus sunna kenan. Akwai.